Manzala sallallahu ke cewa ana auren mata saboda asbab guda huɗu. Mafi yawan mutane za mu ga suna auren mata saboda ababe guda huɗu. Wani in ya zo zai auri mace, manzala sai ya ce zai aure ta saboda kyanta. Kaga ba sababi ba ne ba mai tabbata. Kyan mace na ɗan lokaci da inda ta yi aihuwa ɗaya, biyu, uku, zai fara tunanin ta fara zama sa'a shi ko kuma ta fara zama yayan shi. In tahiya ta yi tahiya, ya fara tunanin ta fara zama kamar ma'aikiyar shi. Kyau tahiya yake. Dukkanin macen da ta yarda miji sababin da ya sa ya aure ta saboda kyan fuskarta, wallahi ta san da cewa ta yi zaɓen kuskure, shi ma kan shi ya yi zaɓen kuskure. Kyau baya da wuri. Kuma daman in zuciya ta ta'allaku dan kyau, to za ka ga zuciyar bayan an yi auren kyan ya gushe, kyan ya tahi, zuciya kuma ya ta canza, a yi ta samun matsaloli. Allah ke. Kuma kyau fa wani abu ne. Namiji zai iya ganin mace a waje ta yi kwalliya, ta sa hoda da barbaɗa kumatu da kunci da jagira da jayaji ko ta sassa, ya ga ta yi kyau. Alhali inda ta tashi daga barci, ta yi barci, ta tashi daga barci, huska ta yi tibra tibra, in ya ganta zai iya cewa, "Kai, wannan ba na aure." Kaga da akwai matsala. Shi yasa mata kada su zamto hammunsu su bayyana kyansu, kuma maza ma kasu zamto hammunsu su lura da kyan iya mace wajen aure. Wannan ɓangaren kenan. Wani kuma za mu ga manzala ya ce yana auren mace saboda dukiyarta. A ya ga ma'aikaciya ce, ta samu bac, tana école normale, tana aikin likita, a 'yar kasuwa ce, a ma'aifinta ya mutu ya bar mata gado, danginta dangin kuɗi ne, dan kuɗi ne, ya ce bai yayuwa ni talaka in je in kwaso a kaina talaka. Wani sababin shi kenan. Shi ma dai kuɗi dai ba madawwami ba ne ba, ba shi dawwama, ba ya tabbata. Yau inda akwai, gobe babu. Manzala yana ba da labari ne a halin mutane. Wani kuma zai auri mace saboda hasab ɗinta, danginta, zurriyarta, dangin aihuwa ne, kyau gare su, a mutunci gare su, haɗin kai gare su, a lahiya gare su, makamantan haka. Dangin sarauta ne, 'yan boko ne, a wayayyu ne, almihim wani dangin zai kalla. Kaga shi ma wannan baya tabbata. Nawa da dama dangin da suke mulki a da, a yanzu sun zamto ba masu mulki ba ne. Shugabanni nawa aka yi a Nijar, amma sun zamto yau babu mulkin, dangin famun ya zamto basu da komai. Sarakai nawa aka yi, mutane nawa aka yi wanda danginsu da akwai, shi ma ba tabbata ba yake. Sai na hudun, na ƙarshen wanda maza Allah ya maka zaɓi, wani yana auren mace saboda addini. Sai maza Allah ce ma ka zaɓi ma'abuciyar addini. Kenan kai ɗan samari, kai ɗan saurayi, kai gwabro, kai tuzuru, in kana neman auren iya mace, manzo Allah ce ka auri ma'abuciyar addini. Kada ka ce fara komai ya ce, kada ka ce mai kyau ko aljana ce, kada ka ce ko kashe ni za ta yi, in dai mai kyau ce, doguwa ce, fara ce, wallahi wannan ba naka ba ne. Manzo Allah ce fasfar bi zati din, ka zaɓi ma'abuciyar addini, ta ribat ya da ka za ka samu alkhairanta. Ma'abuciyar addini ita take gina gida. Ma'abuci mace mai addini mai tarbiyya ita take assasa yara da ilimi da tarbiyya. Mace mai addini mai tarbiyya ita take lura da addinin mijinta, ita take girmama na sama da ita, take jin kan na ƙasa da ita. Mace mai tarbiyya ita ce mai tsafta. Kaga tarbiyya da addini shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya maka zaɓi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ma akan haka ya ce wal amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabakum. Baiwa mumuna ita ta yi alkhairi ku aura sama da mushrika. Ko da mushrika ta burge ka, kafira arniya, Ma'abuciyar addini, ma'abuciyar rashin addini, wadda ba ta da addini, ba ta da tarbiyya, duk mun yadda ta burge ka, na rantse da Allah kuda ne, kiyashi ne. Yadda ka san burgewar kudaje da suke mangwaro yake jin su, banza ne. Ka zaɓi ma'abuciyar addini, ita ce za ta san darajar ka, ta san darajar danginka, ta san darajar 'ya'yanka, ta san darajar duk wanda ya rataye da kai. Mace ma'abuciyar addini. Yau da dama za ka ga an yi aure ya kai 30, ya kai 50, amma.